Domin gujewa mutuwa ko kuma shiga mummunan mawuyacin hali a kallon wannan wasa da za a fafata tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Cote d'Ivoire, masana kiwon lafiya sun ba da shawarwarin da ya kamata da matakan da ya dace a ɗauka don ganin faɗawa hatsari kamar yadda ya faru a wasan da aka buga tsakanin Najeriya da ƙasar South Africa, wanda aka samu mutuwar mutane a Najeriya, musamman ma masu fama da ciwon hawan jini da makamantan cututtuka. Wannan shawarwari ne ga al'ummar Najeriya domin su kiyaye. Ta cikin wata sanarwa da ta fita a wannan rana ta Lahadi 11 ga watan biyu na shekarar 2024, wanda kwamishinan lafiya na jihar Legas ya fitar, ya ba da shawarwari aƙalla guda shida domin kiyayewa daidai lokacin da ake kallon wannan wasa. Inda a matakin farko ya ba da shawarar cewar a matsayinka na wanda zaka je ka kalli wannan wasa, ka san matsayin zuciyarka, ma'ana matakinta da irin lafiyar da take ciki. Misali, ko kana da hawan jini ko kuma ciwon zuciya, ko kuma ka sani cewar zuciyarka ba mai jure matsaloli bace ko kuma shiga damuwa. Don haka sai ka kiyaye, ka san irin matakin da ya dace ka ɗauka. Shawara ta biyu da masana kiwon lafiya suka bayar shine mutane su daure su sha ruwa mai kyau kuma su ci abinci ingantacce, kazalika su guje wa shiga cikin cunkoso da matsatsi domin kallon wannan wasa, sannan kuma su ringa motsa jikinsu lokaci zuwa lokaci. Haka zalika su guje wa shan barasa a daidai lokacin da ake kallon wannan wasa. Shawara ta uku kuma shine ta maimaitu kan batun motsa jiki. Lalle lokaci zuwa lokaci in akwai iko mutum ya samu miƙewa tsaye ya ɗan mammotsa jikinsa cikin nishaɗi domin ya samu jinin jikinsa ya motsa a daidai lokacin da ake kallon wannan wasa. Kada mutum ya takure a guri ɗaya ya yi ta kallo tun daga farko har ƙarshe, ana samun nasara da akasin hakan. Shawara ta huɗu kuma da masana kiwon lafiya suka bayar shine mutum ya kwantar da hankalinsa, ko da yaushe yana tuna cewar wasa ake yi ba yaƙi ba, kuma ba wani abu ne zai biyo baya ba. Suka ƙara da cewar ko da an samu nasara a ɓangaren ku ko ba a samu nasara ba, to an samu nasara tun da har aka kai matakin wasan ƙarshe a tsakani. Da haka mutum ya kasance cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ya kwantar da hankalinsa. Idan ta kama ma zai iya ɗauko wayarsa ya ɗan daddanna, ya ɗan shiga wani yanayi da wani lissafi kafin ya ɗaga kai ya ci gaba da kallon wannan wasa. Shawara ta shida shine jama'a su kasance cikin shiri, ma'ana su samar da kayan aikin buƙatar agaji na gaggawa a daidai lokacin da ake kallon wannan wasa. Su kasance da wasu daga cikin ma'aikatan lafiya waɗanda ko da wani abu ya afku abin ƙi za a ɗau matakin da ya kamata a daidai wannan lokaci. Wannan shawarwari dai sun biyo bayan shirin kallon wasa da al'ummar Najeriya ke ci gaba da yi a wannan rana ta Lahadi 11 ga watan biyu na shekarar 2024 da za a gwabza da ƙasar Cote d'Ivoire da Super Eagles a wasan ƙarshe final jerin wasan ƙasashen nahiyar Afirka AFCON da aka shirya kenan. Wanda yau za a ƙarƙare wannan wasa da al'ummar Najeriya ke ɗauki da kuma shirin kalla. Inda za ku iya tunawa a wasan da aka buga makon da ya gabata tsakanin Najeriya da ƙasar South Africa, an samu mutuwar mutane da yawa bisa larurar zuciya da ta same su daidai lokacin da ake kallon wasan. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihai kuma ingantattun labarai. Sunana Fahad Kabir Maitata.